Asali ga mace shine gidanta ta zauna. Eh, in akwai lalura ko akwai buƙata, buƙata shine abin da bai kai lalura ba, to yana halatta mace ta fita daga cikin gidanta. Amma asali shine mace ta zauna gidanta. Kuma wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake wahala yanzu. Yanzu an yi kusa zama mace ta fita, namiji ya fita, ya buga roba roba ne ya fita, ita ma ta shiga keke napep ta fita, ko ya ɗauke ta da mota ya aje ta ma'aikatarsu, ita shi ma ya wuce tasu ma'aikata. Abin ya yi kusa ya zama kamar shi ɗaya daidai. Har ya kai in an gayyace mu mu yi magana game da haƙƙin mata, abin da ake so a ce muna mu ce a bari su fito su yi aiki. Eh, fito su yi aiki ba laifi ba ne, amma asali shine su zauna cikin gida. Wanda ke wannan asali in kacce shi sai ya kasance cewa mutane suna ta ganin cewa ba daidai ba ne, an tawaye mata, ba gaskiya ba ne. Mace asali shine ta zauna cikin gida, duk da aiki ta fita ba shine asali ba. Duk da aiki ta fita ta je aiki ba shi yafi ba. Abin da ya fi ta zauna cikin gida, tare da cewa yana halatta ta fita wajen aiki in ta cika sharuɗa. Kuma wannan shine shari'a ga duk annabawan da suka wuce, cewa mace gida take zama. Kai tun ma kafin a halicci ɗan adam ya zo duniya, tun lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, ya halicci Nana Hawwa'u da gare shi, ya umuci shaiɗan ya yi mishi sujuda, shaiɗan ya ƙi mai sujuda. Da Allah ya zo yana introduction tsakanin shaiɗan da kuma Annabi Adamu. Annabi Adamu da mata ta gefe ɗaya, shaiɗan gefe ɗaya. Mi Allah ya ce musu? Qulna ya Adamu inna hadha ya aduwwun laka wa li zawjika.
قلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Kun ji mi Allah ya ce? Qulna ya Adamu, fa qulna ya Adamu, sai muka ce ya kai Annabi Adamu, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Wannan da kake gani shaiɗan, aduwwun laka, maƙiyinka ne, wa li zawjika, da matarka. Guda nawa aka yi magana kenan? Biyu. Sai Allah ce fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ya fidda ku biyu daga aljanna. Sai Allah ce fatashqa, sai kai ɗaya ka wahala wajen neman abinci. Allah bai ce fatashqa ya ba. Ga ayar duk siyakin mutum biyu biyu ta zo, aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati, sai Allah ya ce fatashqa. Kaga tun an dawo ashaqa'u mi ashaqa'u, wahala wajen neman abinci. Fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajli ta'ami. Ya kasance ka fita kana nema, asali namiji ya fita neman abinci, asali a fita neman abinci aikin namiji ne. Allah ya sa namiji ya yi gije, ya je ya auri mata, ya kawo mata tufafi, ya kawo mata abinci, ita kuma ta zamna a cikin gida. Saboda me? Wa qarna fi buyutikunna. Wannan shine asali. Annabi Musa, in mace akwai lalura da hujja da za ta fita, tana iya fita. Annabi Musa da ya zo ruwan Madiyana, ya iske wa'annan matan guda biyu, qala ma khatbukuma.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟
Qalata la nasqi
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
wa abuna. Da Annabi Musa ya zo iske matan guda biyu inda rijiya, qala ma khatbukuma, me labarin ku, ga mata sun fito ɗiban ruwa. Qalata la nusqi hatta yusdira ri'a'u, ba mu shan ruwa sai masu ba da ruwa sun wuce. Sai suka kawo hujjar fitowa, suka ce wa abuna shaykhun kabir, yanzu akwai lalura a gidanmu, babanmu bai fitowa ɗiban ruwan nan saboda ya tsufa sosai, inda bai tsufa ba da shi ya kamata ya fito ɗaukar ruwa. Don haka in akwai hujja, akwai lalura, akwai haja, akwai buƙata, mace tana iya fita daga gida ta tafi, ba laifi ba ne. Amma ta sani cewa asali shine mace ta zamna cikin gida. Wadda ta zamna cikin gida ta fi wadda ta fita tafiya ko ina ta tafi. Ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta tafi ta yi sallah, sallar isha'i da daddare da kowa bai ganinta, gara ta zamna cikin gidanta. Annabi sallallahu alaihi hadisin Bukhari da Muslim ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi wa buyutuhunna khairul lahunna. Kada ku hana mata bayin Allah su je gidajen Allah masallatai.
Kada ku hana mace ta je masallacin Annabi lokacin da ga sahabbai, ga Annabi, ga kowa, amma Annabi ya ce gidanta ya fi mata alkhairi. Don haka in ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi sallah ɗaya, za a ninka maka 1000. In mace ce ta zamna gidanta ta yi, tafi ninki biyu, domin Annabi sallallahu ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Don haka asali ga mace shine ta zamna gida, bata yi wani abu ba da ya fi ta zamna gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu aura, mace al'aura ce. Fa idza kharajat, idan ta fita, istashrafa ash-shaytanu, sai shaytan ya bi ta, ya dinga ƙawata ta, ya dinga nuna ma mutane cewa ta yi kyawu, ya dinga nuna ma mutane cewa su neme ta, su yi mata magana da sauransu. Don haka fitan mace a cikin gidanta ba shine asali ba. Duk a wannan zamanin wanda Allah ya taimaka mata ta yana cikin gida bata fita ba, ya fi wanda mata ta ta fita ko likitanci ta fi kai ko sallah masallaci Annabi sansan ta fita. Duk abin da ta fita wadda a cikin gida ta fita. Amma idan aka diba maslaha ta mutane, amma ana buƙatar mata likitoci, to wannan fa bai halatta mata ta fita ba da shiga ta musulunci ba. In ta iya kiyaye shiga ta musulunci ta fita likitanci, ya halatta. Amma in bata kiyaye shiga na musulunci ba, babu wani abu da zai halatta mata ta fita. Wannan muna magana asalin halacci, tare da cewa akwai abin da ya fi halacci, shine ta zamna wata a cikin gidanta. Da za ta iya zamna cikin gidanta, ta buɗe asibiti gidanta, mata su iske ta gidanta, ta diba su, ya fi ta fita da gidanta ta je asibiti ta diba mata. To amma in bai yiwuwa kamar da lamarin yake, to yana halatta ga irin wa'annan abubuwa a ban mace ta fita asibiti ta yi aikin asibiti, a ban mace ta fita ta yi koyarwa. Domin in bata tafi koyarwa ba, in mace musulma ta fita tana koyarwa, idan maka ta faɗo ko alli ya faɗo, su ta ce bismillah ta ɗauka, ta koya musu tarbiyya. Idan ta zo da lullubinta da hijabinta, ta koya musu tarbiyya. Ya fi mai guntun skirt, mai ƙarin gashi, wadda alli zai faɗuwa ta ce Jesus ta ɗauka, ta duka ta ɗauka. Kaga duk wannan tarbiyya ne yake shiga cikin yara. Don haka akwai buƙatar su fita. To amma in za a fita, a fita da fita ta shari'a. Yanzu misali, duk abin da ya sa mata ke fita akan fatawai yana halatta mace ta fita, eh, amma yana halatta ta fita da wace shiga? Babu mai yin fatawa, babu fatawa ko ɗaya, babu malami ko ɗaya da ya ce yana halatta ki fita wuyan ki sake, babu. In dai za ki fita, ba likitanci za ki, komi za ki je yi, wuyan ki sake, ke rataye kafaɗa, gyale ga kafaɗa, baya halatta, fitar ki haramun ce. In za ki fita ƙahahunki ga fili ana ganin su al'aura, haramun ne fitar da ke yi. In za ki fita ya kasance damutsanki ga fili ana ganin su, haramun ne ki fita, baya halatta. Yake cewa musulunci ya yarda mace ta fita domin muna buƙatar mata likitoci, ba haka fa kawai ba da wuyan ki sake, ba haka fa kawai ba da gashin ki kin yi mai tozo, ba haka kawai ba ana ganin gashin ki daga gaba, ba haka kawai ana ganin kwabrinki ba, ana ganin kafarki ga, ba haka ɗaya ba. Kakki malaka ma musulunci, babu wani mallamin musulunci da yake ba da fatawa yana halatta ki fita. Inda kowane malami in ki fita haramun kike, hakki dawo cikin gidanki.